Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 20. Inna da Duduwa da tun da ya fara magana kowacce ta kalli ‘yar uwarta cikin jinjina manufar malam ɗin, amma kuma tun kafin ya kai aya, kowacce ta jijjiga kai alamar gamsuwa da bayanin nasa, kuma har ransu sun yarda da cewa hakan da za a yi shine zai kawo maslaha a gidan. Shi kenan ma wallahi gwara in yanki kashi na da a zo ana a'i ina indo, haka kawai ake ƙwarata ana danne mini haƙƙina, amma in na yanki kashi na na huta, babu mai cewa in bayar. Sannan ko nan gaba na san daga ni babu wata mace da za ta shigo gidan nan, tun da dai an gama rabon abar aiwatar da sunnar. Na san kuwa babu wata mace da za ta auri namiji hoto wanda babu wani matsayi da za a ajiye shi. Yo shi ba mace ba, shi ba namiji ba, kuma shi ba mata maza ba, abu sinkin fakitin? Duduwa ta faɗa tana tuntsirewa da dariya. Didib. Ƙirjin malam ya buga da ƙarfi jin furucin Duduwa, wanda ya kusa sanya ya saki ihu. Dan haƙiƙa ya jinjina mata, duk a zatonsa kuka za ta saka ta fara bashi haƙuri tare da neman maslahar cewa ya kwana a ɗakin innar, ita in ya so idan kwananta ya zagayo ya dawo ɗakinta. Amma sai ya ji wani abu bambara ƙwai, wai namiji da suna Hajara. Kafin ya dawo daga duniyar fargaba da mamakin da ya tsunduma a kan furucin Duduwa, sai ya jiyo muryar Inna Uwani ita ma ta fara bayani, tiryan tiryan ko gaga ba ta yi. Na gode wa Allah da ya nuna mini wannan rana, da a ce maza za su ke irin haka, ai da tuni an daɗe da wuce wurin tashin hankali tsakanin kishiyoyin a wajen rabon kwana, ko kuma kwanan baƙin ciki idan mijinki yana ɗakin kishiyarki. Amma tun da malam ya fara fito da sabon salon kawo haɗin kai a gidan aure, ina addu'a dukkan mata ma Allah ya sa mazansu su sadaukar da jikinsu a gare su, su ba su ayi kaso. Yo a radun Allah da na san akwai wannan ranar, da ban ɗaga hankalina ba har na tafi yaji gida. To ai abin da ake kishin gashi za a gutsura maka ka ajiye kayanka abin sago, babu wani mai ɗaga maka hankali. Inna ta faɗa tana fito da wuƙarta daga cikin gidanta. Tunda ta fara bayani malam bai san lokacin da ya saki abarsa da ya riƙe don su zo su fara yanka ba. Gaba ɗaya jikinsa ya mutu. A maimakon a ce su ɗin ne jikinsu ya mutu da bayaninsa, sai gashi shine jikinsa ya mutu da jin furucinsu. Kenan da alama kamar ma shine a ruwa tsundum. Lalle mata zuciyoyinku sun ƙeƙeshe, yanzu a yi batun yankar mafitsarar mijinku, amma don ƙarfin hali ɓarawo da sallama, babu wacce ta saduda, sai ma kuka ji kamar yau take sallah kowacce tana jin daɗin shawarar da aka kawo? Cewar malam a zuciyarsa, gabansa yana tsananta bugu. Kai ma dai da wani abu kake ta shanawa. A labaran gidan rediyo ana faɗin cewa mace tana yankewa namiji gabansa saboda zai yi aure. To ai in dai akan kishi ne mata sukan iya aikata komai, amma wasu matan don wata ko kiyashi ba za ta iya kashewa ba. Wani ɓangare na zuciyarsa ya faɗa masa, har lokacin zuciyar tasa bata bar yi masa lugude ba, kamar ana dakan fura a turmi. Kafin ya gama tantancewa, sai jiya ya an damƙo masa abar tasa da mugun ƙarfi. Numfashi ya shiga fitarwa da sauri da sauri, don ya gama sadaukarwa yau kuma sai yadda hali ya yi. Yo dama ya lafiyar kura bare kuma ta yi hauka. Uwa ni baki isa ba fa ni ce da saman. Cewar Duduwa bayan ta fito da tata wukar, ita ma a sukwane ta kai wa abar malam damƙa. Sai ya zama na su duka biyun kowacce ta kama sun riƙe. Dalla can malama mai ɗaukar, ni waye ce miki saman nake so, ai ni na fi son ƙasan, ke ki je ki ƙarata da ƙasan. Ke kika jiyo, ni kuwa Allah na tuba, mai ma zan yi da ƙasan, sai ka ce wacce bakin iyaye ya kama? Tab, in dai ba ce mini aka yi je ki kya gani ba, ai ni babu ni babu ƙasan, bar ni dai daga sama saman. Cewar Duduwa tana gyara riƙon wuƙarta. Ke Duduwa, inda kika kama fa yafi rabi, don wannan ba rabon gaskiya ba ne, ai in dai rabon gaskiya ne, tsakiya za ki kama kowa ya yanka. Amma fa kalli hannunki, ai kin damƙi fiye da rabi, don hannunki ba a tsakiya yake ba. Cewar Inna tana aika wa Duduwa harara. Malam da gaba ɗaya ya mutuwar zaune babu abin da yake ja a zuciyarsa sai la haula wala quwwata, domin kuwa shi da kansa ya tabbatar da cewa ya ɗauko ruwan dafa kansa, domin babu mafita da ta wuce ya ci gaba da rattabo addu'a ko Allah zai taimake shi su sake shi. Ke rabon adalcin kika yi? Baki ji ba cewa yayi ki ɗauki balan-balan ɗaya ki bani ɗaya? Amma da kika tashi riƙe ƙasan sai kika haɗa duka balan-balan ɗin kika riƙe, don haka ni ma na ɗauki abar fiye da rabi. Wayyo ni Malam Ashiru, tsugunne bata ƙare mini ba, wai an siyar da kare an sayi kura.
In ban da tarar aradu da ka, ni Ashiru mai ya kai ni wannan ɗanyen aikin, shi ba dafaffe ba, ina zaman zamana na janyo wa kaina, gashi na saka an kukkulle ƙofofi, bare in nemi a kawo mini ɗauki. Ya faɗa a ransa yana kukan zuci, jin yana zaune da ransa da lafiyarsa ana masa rabon abarsa kamar an samu wainar sadaka. Ni na janyo wa kaina, amma ban zaci abin zai kai haka ba, duk a tunanina maslaha zan samu, ashe dai na yi ɓatan basira zuwa neman jirgi a tashar mota. Ya ƙara faɗa a zuciyarsa, yana jin in ma yana da damar guduwa da idan ya zuba da gudu, ko mota ba za ta iya kamo shi ba. Yo ina ma zan iya gudu, ni ba idanu gare ni ba. Ya faɗa a ransa yana sakin hawayen tausayin kansa. In dai akan balambalan ne kika damƙi fiye da rabi, to ga balambalan ɗinki nan. Inna ta faɗa tana sakin ƙula-ƙulan guda ɗaya. Da sauri Duduwa ta kamo inda Inna ta sake. Malam da ke zaune kamar mutum mutumi sai jiya ya an fara dadira wuƙa a jikin abarsa daga sama. Wani uban zabura ya yi tare da sakin wani ihun da bai san lokacin da ya saki ba. A gefe ɗaya ya yi saurin kai hannayensa duka biyu zai karɓe abarsa daga hannunsu idan da hali. Yana kai hannu sai ya ji ya sauke ɗaya hannun akan hannun ɗaya daga cikinsu, ɗaya hannun nasa kuma akan kakkaifar wuƙa. Duduwa da haushinsa ya tsarga mata cikin sauri ta saka hannu ta doke duka hannayen. Da sauri ya ɗauke hannayen nasa, don sai ya ji tamkar ta ƙwala masa dutsen wuta. Babu shiri ya mayar da hannayen ya ajiye akan katifar tasa, ya daddafe katifar da duka hannayen. Yana jiran tsammani har lokacin hawaye suna ta sarto masa. Dalla malama, ki yi sauri ki gabtari gefenki, ko na yanki nawa in kama gabana, dan ni bani da lokacin ɓatawa. Cewar Duduwa da ke kallon Inna Uwani. Kwantar da hankalinki Duduwa, ai ni faɗa da ke ya ƙare. Dama ai duk akan miji ake faɗa, ake kishi. To kuma gashi yau mun raba miji da ke, don wannan abar da kike gani ita ce miji, dan sauran duk hoto ne. Ai dama aure shine gabatar da sunna, wannan faɗa ce ta annabin Allah, kuma dai saitawa nake don kar in yanka da haƙƙinki. Inna ta faɗa har tana ɗan sakin murmushi. Amma kuwa dai ku yanzu sai ku ajiye imaninku a gefe, ku yanki jikin mutum? Ta yaya ina ji ina gani za ku mini wannan aika-aikar? Shin ba ku san ko kaciya za a yi wa yara suna shiga tashin hankali ba? Bare kuma ni ina ji a jikina ku sanya wuƙa, ku yanke mini abu gaba ɗaya kamar dai babu imani a zukatanku? Wannan abu ai yayi yawa, wai shege da hauka. Cewar malam yana sakin wani marayan kuka dan ya sadaukar yau dai ranar barinsa duniya ne, tunda ya san babu yadda za a yi a cire masa mafitsararsa gaba ɗayanta a ce zai yi sauran rai. Tunda ya sha jin ana cewa duk matan da ake faɗa a rediyo sun yanke wa mazajensu, to kuwa a take a wajen suke mutuwa, kai ko da ma ba su mutu a take ba, to ana zuwa asibitin rai ke yin halinsa. Ku yi mini rai, na yi alkawari ko kwana 60 60 kuka ce in ke muku, zan ke yi wa kowacce, amma yanzu ina hankalinku ya tafi? Kuna gyatse mini abar nan to ban kwana zan yi da duniya. Malam ya sake faɗa yana ci gaba da kukansa. Wannan kuma naka ya rage, ai ni na ji a raina babu abin da zai dakatar da ni daga yankar abin da yake haƙƙina, tunda yanzun nan kace haƙƙinmu ne. Cewar Duduwa tana ƙara damƙar abar da ƙarfi. Ke kika biye shi ma, yo mutuwa da kake batunta ai tana kan kowa, kuma ko ba mu yanke ba dole wata rana ka mutu, kuma dole kake maganar zaka mutu. Ai tuntuni ka san da cewa duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa, don haka kai da kanka ka mana rabon gado abar nan, kuma mun amince yanzu kowacce za ta yanki rabonta, kai kuma mu ce Allah ya ji ƙanka. Inna ta faɗa ita ma tana fisgar gefen nata da ƙarfi tare da saka wuƙa gadan-gadan ta fara dirzawa. Wayyo ni Ashiru, kazar wahala dole na fige ta, tunda na yanka wa kaina, in ban da boko kayan arna in ji ustaz da ya samu carry over, ina hankalina ya tafi har na yanke wa kaina wannan ɗanyen hukunci, kamar dai duniyar ce ta ishe ni, amma lallai kun taro aradu da ka, dole na nuna muku cewa tun kan a haifi uwar mai sabulu barbela take da farinta. Cewar malam a zuciyarsa yana sake yunƙurin kai hannayensa a zafafe don ya ƙwaci kansa daga kisan gillar da matan nasa za su masa. Da ƙarfi Inna ta sanya hannu, ta make hannuwan nasa duka da ƙundun ƙasan wuƙar hannunta, sai ga Malam Bashir ya janye hannayen. Kafin ita kuma Duduwa ta saka gwiwar hannunta ta hankaɗa shi, sai gashi ya yi reran a kan katifar tamkar wani matacce, sai mai da numfashi yake kamar wanda yake a filin tsere. Kin kashe ni, kin kashe ni, wace ce a cikinku ta kai mini mangarin nan, wanda ya sanya lokaci guda na baje babu shiri? Ya faɗa yana sakin kukan da na sanin abin da ya aikata a yau ɗin nan kuma a yanzu. Aikin ɓur in ji tusa, To ai dama karambanin akuya ya sa ta leƙa ɗakin kura, in ban da ƙarar kwana shiga rijiyar kunama, ta yaya za ka mana rabon gado har ka zo kana cewa wai ba ma jin tausayi? Akwai tausayi ne a halaliyar mutum? Cewar Inna tana ƙara jan wani tsakin. Ke kike biya shi ma, ai kawai komai ta fanjama fanjam, kuma dama ai ana bikin duniya ake na ƙiyama. In ban da maragonta, menene dan za a yanke wani sashe na jikinka? Gaskiya dai Allah wadaran naka ya lalace, wai jakin dawa ya ga an ɗora wa jakin gida kaya. Ke ma in za ki kula ki yanki rabonki, ki bar mini nawa in ƙarasa guntulewa, to ki kula, dama ni ce mai yanka da farko, da tuni aikin gama ya gama, dan da tuni wani zancen ake ba wannan ba. Duduwa ta faɗa tana wani yin gyatsine da gefen hanci. Yanzu ni ne ragon? Lalle kun ga makwanci na. In ban da ma ni ne ƙaramar danga mai daɗin tsallaka, wani namiji ne zai yarda a masa wannan cin kashin haka kawai? Kun kama abata sai jeletu kuke min da ita, sai ka ce mahauci ya samu jelar saniya? Malam ya faɗa har lokacin yana nan a reran ɗin. Bari dai ki ga, kin san ba kamar tsoka wurin yake ba, jijiya ce, shi yasa idan na dirza wukar sai ta ƙi yankawa, amma bari ki ga dai na bata ƙarfi. Cewar Inna tana dadira wukar a can farkon jikin marar malam, wato daga inda abin ya tsiro. Ƙara daddagewa ya danna wani ihu wanda ya sanya Lami da ke kewayen Inna faɗuwar gaba. Dan da a tsakar gidan take, amma tun da ta ga Garzali ya fito ya rurrufe ƙofofin, sai ta koma kewayen Inna, dan tana ganin abin ya fi ƙarfinta, ya kuma wuce tunaninta, shi yasa ita ma ta san nayi. Lami! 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 Malam ya daddage ƙarfinsa ya ringa ƙwala wa Lami kira, dan ya ga abin nasu ba na ƙarewa ba ne, idan ya ƙyale su sai su masa tsakiyar da ba ruwa, yana ji yana gani su jinyata shi ko ma su kashe shi baki ɗaya, dan yanzu sosai ya ji dadira wukar da Inna ta yi, yana tsoro su nakasta shi dan shi ba gani yake ba. Lami da kiran da malam yake kwala mata ya matuƙar razana ta, dan a yadda ya taƙarƙare yana kwaɗa mata kiran, sai ka ɗauka tamkar wanda aka ɗora wa wuƙa a wuya ne za a masa yankan rago. A kiɗime ta fito daga kewayen Inna, gabanta na mugun faɗuwa. Lami! Ta ƙara jin kiran mai tsanani, tamkar dai malam ɗin yana a bakin kura ne, don wannan lokacin da yake ta fito tsakar gida, sai ta ji har da alamar kuka a muryarsa, don ta fahimci sosai yake neman ɗauki. Amma abin da ya bata mamaki guda ɗaya shine, shi da yake ɗakin tare da su innarta, in ma menene ai su za su taimaka masa idan har a cikin halin taimakon yake. Don haka a take sai zuciyarta ta raya mata cewar akwai gidan wata amarya da suka taɓa zuwa kwanaki irin bayan an kai amarya washe gari. To bayan sun yi wa amaryar sallama suka bar ta ita da ƙawarta. Har sun fita sai suka dawo suka yi wa su amaryar nan laɓe don su ji abin da suke cewa. Hakan ya sanya Lami ta ji amaryar tana cewa ƙawarta, ai ango a daren jiya ihu yayi ta rafkawa yana kiran sunanta har ma da sunan abokansa. Suna jin amaryar da ƙawarta ta suna dariya tare da tafawa. Hakan ya sanya suka lallaɓa suka bar wajen don sun gane cewa zancen ya fi ƙarfinsu. Wannan tunanin ne ya sanya Lami saurin juyawa ta koma kewayen Inna har tana yin tuntuɓe. Lami ki zo! Ta ƙara jin malam yana kiranta cikin kuka tana shirin shiga ɗakin Inna. Sai ta juyo da sauri ta ƙara dawowa, don ta fahimci dai wannan ba ihun cin amarci ba ne, ihun tashin hankali ne. Don haka a kiɗime ta yi hanyar ɗakin malam ko takalmi babu, tana zuwa ta shiga tura ƙofar za ta shiga. Kar ki buɗe, akwai matsala, kar ki turo za ki yi mugun gani. Cewar malam da ya tuno idan Lami ta shigo za ta gan shi tsirara, don haka sai ya ɗaura da faɗin Lami, maza kirawo Garzali da gudunki na bara. Ya faɗa har yana inda-inda. Lami kuwa jin haka sai ta juya da gudu ta bar jikin ƙofar, ta fita ta kirawo Garzali a waje. Garzali ma ganinta a ruɗe sai ya taho a guje suka shigo hankula a tashe. Yana zuwa ya shiga ƙoƙarin buɗe ƙofar zaure, wacce ake shiga ɗakin malam ɗin ta zaure. Lami, ina Garzalin? Gashi nan. Garzali, kar ka kuskura ka turo ƙofa, akwai gagarumar matsala. Maza ka garzaya da gudu gidan Yaya Lado. Ka ce masa akwai kiran gaggawa, wallahi in dai ya ƙara minti kaɗan zai tarar da gawa. Garzali kafin ya ƙarasa jin kalaman malam har ya ruga da gudu, dan shi bai san dalilin waɗannan maganganun da malam ɗin yake yi ba. Lami ke ma ki saɓa a guje kar ki zame ko ina sai gidan Goggo Mari. Ku dawo yanzu ƙafarki ƙafarta, kar a jinkirta ina cikin matsala. Lami ma da gudu ta juya ko takalmi bata saka ba. Haka ta bazama sai gidan Goggo Mari ‘yar uwar Duduwa, ɗan wa da ƙane suke da Goggo Mari, amma goggon ce babba. Duk abin nan da malam yake ko a jikin Inna da Duduwa suna ta ƙoƙarin yankar rabonsu daga jikinsa. Garzali a ƙofar gida ya samu Yaya Lado shi da wani mutumi suna magana. Ganin Garzalin a sukwane sai ya ɗauka ma ko Inna ce ba lafiya.
Ko kuma Lamin ce wani abu ya samu. Don haka shi Garzali ma kasa masa bayani ya yi, sai hannu da yake nunawa a hanyar da ya fito, alamar wani abu yana faruwa. Don haka Yaya Lado ko sallama bai yi wa mutumin da suke tare ba, don gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Don haka kafa mai na ci ban baki ba, suka garzayo suna rafka sauri kamar sun ari kafar kare. Yaya Lado sai yake yana gyara babbar rigarsa da iska ke kaɗawa, tana busawa, ga hular nan sai gocewa take, yana gyarawa. Lami ma ko ta kan mutane da ke tambayar ta ko lafiya bata bi ba, haka ta ringa sheƙa gudu har ta isa gidan Goggo Mari. Ko sallama babu. Goggo tana zaune tana cin tuwo, sai ganin Lami ta yi bidik kamar an jefo ta. Lami da ke haki ta tsaya tana mai da numfashi tare da faɗin, "Goggo, babu lafiya, malam ya ce ki taho yanzu." Goggo a kiɗime ta tashi tana rafka salati, don bata san menene dalilin kiran ba, sai dai ta san babu lafiya. Ko hannu bata wanke ba ta ɗauko hijabin ta fari da ke kan igiya ta saka a waskace, don a juye ta saka na farko dai a baibai yake, sannan kuma wajen fuskar ma a juye. Duk ta gama goge miyar hannunta garin saka hijabin. Takalminta da ke ƙofar ɗaki ta ɗauko take ta ƙoƙarin sakawa amma ta kasa, don maimakon ta saka inda ake saka takalmin, sai take saka ƙafafun daga saman takalmin da yake takalmi ne silfas ɗan Madina. Lami da gaba ɗaya ba a nutse take ba, ganin Goggo ta kasa saka takalmin, sai ta miƙa hannu da sauri ta daidaita mata takalman, amma fa tsabar ruɗewa Lami ma a juye ta ajiye mata takalman. Haka Goggo ta saka takalman ƙafar hagu a dama, ƙafar dama a hagu. Suka bazamo suka fito sai haɗa hanya suke, don ita Goggo ta ɗauka dai Duduwar ce ta mutu, ko kuma kishiyarta Inna ce ta mata wani lahanin da ba za ta ƙara moruwa ba. Tunda suka fito daga gidan take ta kuka, hannu ɗaya wato hannunta na hagu a saman kanta tana faɗin,
"Wayyo ‘yar uwata Duduwa, Allah ji kanki da rahama ya kai ki a sa'a. Annabi ya san da zuwanki, Allah ya kyautata makwancinki, halinki na gari ya bi ki. Murtala 2 da 10 ta da nake binki na yafe miki. Allah na tuba, mecece zo biya kuwa, wallahi na yafe, kar ma a saka ta a cikin basukan da za a biya, duk da dama na san dai mu ne masu biya miki bashi."
Ta faɗa tana kuka a fujajen. Da yake gidan nata a wajen bayan gari yake, duk ba mutane sosai, duk wanda suka haɗu da shi ma in aka mata magana ko amsawa ba ta yi.
Bari in suɗe miyar kukar nan, kar in je in taɓa gawa da hannu mai miya. Allah sarki miyar kukata. Wallahi baki ga ba yadda ta sha farin kafi zabo da magi dunƙule onga.
Ta faɗa tana ta suɗe sauran miyar jikin hannun nata, tare da kallon Lami a lokaci guda kuma tana kuka. Lami wacce mamaki ya hana ta magana, da sauri ta kalli Goggo, don ta san ita dai bata ce mata Duduwa ta mutu ba, ita kanta da aka aiko ta ɗin bata san takamaimai me yake faruwa ba. Amma da yake a kiɗime Lamin take sai bata ce komai ba, a haka suke tafiyarsu, mai haɗe da sauri wani lokacin suna haɗawa da gudu. A ƙofar gidan malam, zuwan Lami da Goggo ya daidai da zuwan Yaya Lado da Garzali, babu wanda ya bi kan wani a tsakaninsu, don kowa a fujajen yake hankali tashe. Haka suka ɗugunzuma zuwa cikin gidan a inda suka yi wa kansu masauki a zauren gidan, wanda suna shiga da ihun malam da ya karaɗe gidan suka fara cin karo, tamkar ana yanka shi filla-filla. Malam da ke kwance rairan har lokacin jin ana ƙoƙarin buɗe ƙofar hakan ya tabbatar masa da sun iso, don haka ya taƙarƙare murya ya fara magana, don yanzu abin ya fi na da. Domin Inna da Duduwa ganin abin nashi ba na ƙarewa ba ne, sai kowacce ta kama ƙafa ɗaya suka banƙare malam tamkar yadda ake yi wa yaron da za a yi wa shayi, don an tattale masa cinyoyi, don sun ga yana haure-haure, ya hana kowacce damar yankan rabonta.
Yaya Lado, kar ku buɗe ƙofa, ina cikin yanayin da ko addini ya haramta ku ganni, bare kuma a al'adance. Ku ɗin kamar sirikai kuke a wajena, ba zan so a ce kun ganni zindir haihuwar uwata ba.
Cewar malam cikin muryar kuka, su duka biyun babu wacce ta fasa abin da take, don suna ganin kafin a ce mutanen da suka zo sun kawo masa ɗauki, to su kuma tuni aikin gama ya gama. Yaya Lado da Lami har da Garzali sai aka shiga kallon kallo jin furucin malam. Banda Goggo da take jin kukan nasa na ƙara tabbatar mata da mutuwar ‘'yar uwarta, amma kuma furucin da ya yi sai ya sauya akalar tunanin nata zuwa wani kalar daban.
Haba malam, ya za ka aika a taso ni cikin tashin hankali, amma kuma ka hana a buɗe ƙofa? To da ka san a yanayin da kake amma baka kintsa kanka ba, ka aika kiran mutane?
Cewar Yaya Lado rai a ɓace, dan sai ya fara tunanin ko dai malam ɗin ma ya gama tarawa ne da iyali, shi yasa ya ce babu kaya a jikinsa.
Dole ce ta sanya hakan Yaya Lado, ni nan da kake gani ina cikin halin ƙaƙanikayi, ina halin rayuwa ko mutuwa, ina matuƙar neman taimakonku da kuma agajin gaggawa tamkar mai hatsarin motar da mota ta kifa da shi yake neman motar asibiti. Haka nake buƙatar ku, don in ba ku zo nan ba, To za ku iya tsintar kanku a halin da na sani.
To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.